Ita gwamnatin Najeriya hakika ta yi ƙoƙari wanda za ta iya yi. Idan mun kalli wace ce gwamnatin Najeriya, za mu kalli inna yanayin tsaron ta yake. Sannan kuma kafin mu ga garin tsaron nata, sai mun kalli cewa wanne irin tanadi na tsaro take da shi. Idan a kwanakin baya, idan muka koma tunanin da muka yi a baya cewa ya ma wai suwaye sojojin Najeriya, wanda kuma irin tasiri suke da shi a duniya, wanda zaka gane cewa ina tasirin sojan Najeriya yake a Congo, za ka gano cewa tasirin sojan Najeriya yake a Liberia, za ka ga tasirin sojan Najeriya a Somalia, za ka ga tasirin sojan Najeriya a Lebanon, haka ma za ka ga tasirin sojan Najeriya shi akan gida Najeriya din.
Da dan uwa Malam Aliyu ya faɗa na irin ƙoƙari da gwamnati take yi na wato wadatar da jami'an tsaro da kayayyaki da kuma wato ababen kamar abin da za su tafiyar da rayuwarsu. Duk da cewa ya taɓo ɓangare ɗaya ne, saboda ba iya yana ta magana akan 'yan sanda, 'yan sanda. To fa kar ya manta jami'an tsaro suna da yawa, musamman kuma waɗanda suka fi ba da gudunmawa a wajen kare ƙasa, ba cikin gida ba. Domin dole ka kare ƙasar ka tukunna kan iyakoki kafin wata rigima ta cikin gida ta fito.
Kafin cikin gida.
To amma yanayin tsaro, idan haka gwamnati abin da take iya yi, tana yin iya bakin kokarinta domin cewa tsare mutunci da kuma tsare dukiyoyin al'umma irin na ƙasa. To amma komai baka iya rasa ɓata gari da kuma rashin kishi, wannan kuma wannan za a iya fitowa fili idan ka kalli lokacin da a ce gwamnatin ta komar ko kuma ce 'yan siyasa. I'm totally to say 'yan siyasa da suka shigo sun nemi su lalata tsaron ƙasa, su kuma a sanya shi zama cewa mara kima da mutunci a cikin idon duniya.